Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana DJ Jume kamar dai yadda aka sani. To, yau darasinmu, ko kuma in ce tutorial ɗinmu, zai yi maku nuni ne duba ga zuwa wani babban application, muhimmin application na 2021 ɗin nan sabo da ya fito, kuma mu yi amfani da shi mun ji daɗinsa. Shi yasa muka ce za mu nuna maku kuma ku ƙaru da wannan application. Wani irin application ne kuma aikin me yake yi? Wannan application yana ɗauko duk wani bidiyo da kuka sani a cikin social media, ko kuma in ce social network. Abin da ake nufi da social media ko social network, kun ga idan za ku kalli bidiyo a YouTube, in za ku kalli bidiyo a Facebook, idan za ku kalli bidiyo a Instagram, idan za ku kalli bidiyo a Telegram, idan za ku kalli bidiyo a Likee, idan kuma za ku kalli bidiyo a wato ainihin duk inda kuke tunani, da zaran kun shiga duk wani website, kun je kun danna bidiyo kuka ga ya burge ku, to waɗansu za su yi tunanin ta yaya za su ɗauko shi. To, wannan application ɗin guda ɗaya za ku yi amfani da shi ga duk waɗannan application ɗin da na karanto muku, su YouTube, su Instagram, su Facebook da dai sauransu. Wannan application ɗin guda ɗaya shi za ku riƙa ɗauko kowane irin bidiyo da kuka gani ba tare da sai kun sha wahala ba. Amma ta yaya za a yi mu nuna muku wannan bidiyo yanda za ku ji daɗin shi? To, ku ci gaba da bibiyan wannan channel ɗin mai suna DJ Juma TV. Idan dai kuna bibiyan wannan channel ɗin mai suna DJ Juma TV, a kullum za ku dinga samun manya-manyan application irin waɗannan wanda muke bincike, muke nisan kiwo wajen bincikowa, kuma muke nuna maku masoyanmu masu kallon wannan tasha domin ku ji daɗin kasancewa da wannan tasha. Amma muna roƙon ku arziki ku riƙa danna mana subscribing, kuma kuna mana liking, kuna mana sharing. Wannan subscribing ɗin shi ke ƙara mana ƙarfi da kuma ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da bankaɗo manya-manyan application na bidiyo, kuma muna nuna muku a wannan channel mai suna DJ Juma TV. Bayan haka kuma, liking ɗin nan da kuke yi yana sa YouTube suna ɗaukaka mana bidiyon mu, su watsa shi su da kansu, kuma ya je ya bayyana a duk waɗanda suke da harshe irin na Hausa. Za mu shiga bidiyo ɗin ka'in da na'in, amma kafin mu shiga bidiyo muna roƙon ku arziki, dan Allah dan Annabi ku riƙa danna mana subscribe a cikin wannan channel mai suna DJ Juma TV. Mu shiga cikin bidiyo ɗin, mu dawo lafiya. To ƴan uwana, kamar yanzu gashi mun zo kan wayan mu. Ba za mu je muku Play Store kai tsaye ba saboda kada bidiyon yayi tsayi, domin gaskiya wannan yanda za mu nuna muku yanda za ku fahimta, gaskiya bidiyon yana da tsayi, shi yasa ba za mu je Play Store ba, sai dai mu nuna muku application ɗin domin mun riga mun ɗauko shi. Wannan shine application ɗin, gashi nan ina juya muku da hannuna, kun gan shi, gashi nan a nan. To, shine application ɗin. Sannan kuma tunda ba za mu samu damar shiga Play Store ba, sai dai mu gaya muku sunan shi. Sunan shi Save Master. Duk wanda ya shiga Play Store, to ya je ya yi searching ɗin Save Master. Gashi nan mun watso muku shi yanda za ku gan shi da kyau, sai ku je ku ɗauko shi. To, mu da yake mun ɗauko, sai dai mu shige shi direct kamar haka. Gashi nan mun shige application ɗin direct kamar haka. Idan babu matsalar network, zai buɗe maku lokaci guda kamar haka, zai nuno maku wannan fuska. Sannan a nan kun ga a nan wurin an ce "Ad loading", ma'ana talla yana loading. Gashi nan, da yake application ne na kyauta, to dole zai riƙa wato ainihin sa maku waɗannan tallan. To, kaman idan kuka buɗe shi haka direct, idan kuka ɗauko shi kuna buɗe shi haka, zai buɗe maku babu wani wahala. To, sai mu minimizing, sai mu fita haka. Idan muka fita haka, to yanzu ya za mu nuna maku aikinsa? Yana ɗauko bidiyo a YouTube, yana ɗauko bidiyo a Facebook, yana ɗauko bidiyo a TikTok, yana ɗauko bidiyo a Likee, yana ɗauko bidiyo a Instagram. Duk wani social media da kuka sani yana ɗauko bidiyo. To, yanzu bari mu fara shiga YouTube, sai mu ɗauko link ɗin bidiyo a YouTube. Kuma idan ya ɗauko maku gabaki ɗaya, zai zo maku cikin quality, kuma zai ba ku zaɓin irin quality ɗin da kuke so. To, kamar yanzu ga YouTube ɗinmu a nan, sai mu shige shi haka. Idan muka shige shi haka, idan babu matsalar network zai buɗe mana sharp sharp, amma idan akwai matsalar network, to za mu ɗan yi haƙuri, zai ɗan yi mana jinkiri. To, a taƙaice dai gashi YouTube ɗinmu yana loading, ya kusa buɗewa a daidai wannan lokaci, sai dai mu ɗan yi haƙuri kaɗan.
Sakamakon na ɗan yi karo da wato ainihin matsalar network. To yanzu gashi YouTube ɗinmu ya buɗe kamar haka. To yanzu alal misali ga wani bidiyo nan, kun ga dai Bahaushe ne kuma ɗan Najeriya ne. To yanda nake so ku fahimta kenan, domin idan na ɗauko shi zan nuna muku. Wannan bidiyo ɗin a minti 2 ne da saƙon 14, gashi nan a nan. To kun ga bayan nan, idan kuna so ku ɗauko, wato ku yi copy ɗin link ɗin kowane bidiyo, idan a YouTube ne, kun ga wajen baki-bakin nan a nan, gashi nan a nan, to shi za ku zo ku taɓa. Sai kuma zo sai mu taɓa shi haka. Da zarar mun taɓa shi, zai watso mana da waɗannan rubututtuka da dama. To kar mu zo ko ina, mu zo wajen da aka ce share ɗin nan, gashi nan a nan, sai mu zo sai mu taɓa shi. Shi zai ba mu daman inda za mu yi copy ɗin wannan bidiyon. To kun ga ya watso maku da wasu abubuwa da dama a nan wajen application. To kun ga copy a farko, gashi nan a nan, sai ku taɓa shi haka, kun yi copy ɗin bidiyon. Kun gani a nan ƙasa gashi ya ce copy, gashi nan a nan, kun ga ya ɓace. To sai ku zo shi ma sai ku fita YouTube ɗin gabaki ɗaya, ma'ana kun yi copy ɗin link ɗin wannan bidiyo ɗin kenan. To sai mu zo sai mu koma application ɗin kamar haka. Kun ga application ɗin gashi nan a nan, wanda na fara nuna maku ɗin dama a buɗe yake. Sai mu shige shi haka. Muna shigan shi, to already dama ya riga ya yi linking, domin in ka buɗe shi zai linking da duk wani application ɗinka na waya. Ya yi linking da YouTube ɗinmu, kuma ba lallai sai ka pasting ɗin shi ba ma, saboda wannan zaɓi da ya nuna maku, method 1 gashi nan a nan, method 2 gashi nan a nan, sai kuma cancel gashi nan a nan. Wato ya baku zaɓin method 1 shine kana son ba sai ka pasting ɗin bidiyo ɗin ba akan application ɗin, da ka taɓa method ɗin zai baka daman inda zaka zaɓi format ɗin bidiyon. Kawai sai ka danna method 1 haka. Kun gani, generating downloading link, gashi nan a nan. Kun gani yanzu ya zaɓo maka zaɓin irin kalan format ɗin bidiyon da kake so ka ɗauko. Wato akwai MP4 a 1080, gashi nan a nan, akwai kuma video MP4 360, gashi nan a nan. To ma'ana yanzu mu bari mu zo na 360 ɗin nan da yake minti 2 ne, kuma ba wani amfani da shi za mu yi ba, shine zai sauke mana shi sharp sharp. Sai mu zo video MP4 360, wannan ɗin nan kenan, sai mu zo sai mu taɓa shi. To sai ka ƙyale shi, za ka gani a nan ga baki na ce downloading starting, gashi nan a nan ya ɓace. To kun gani yanzu ya ɗauko mana shi. Idan har ba ku gamsu ba, to za mu shiga wato ainihin gallery, za mu nuna muku a yanzu haka ya ɗauko shi, babu wani ɓata lokaci. Kai za ka ga kamar bai ɗauko maka ba. Sannan kuma idan har ka shiga ma, ma'ana ka ga bai ɗauko maka ba, to wajen wannan HTTPS ɗin nan, gashi nan a nan, sai ka zo sai ka taɓa ƙarshen shi haka. Kaga ya baka wajen da za ka yi cancel. Sai ka zo wajen cancel ɗin nan, gashi nan a nan, sai ka zo sai ka taɓa shi haka. Link ɗin da kai copy ne shine ɗauko ma, yayi ma copy ɗin shi da kansa a wajen method 1 ɗin nan da ya baka zaɓi, shi zai aje ma da kanshi. To shine mu muka fara nuna maku. To amma in ba gamsu ba, sai ka zo yanda na nuna ma kai cancel ɗin shi, sai ka zo sai ka danne inda kai cancel ɗin, sai ka ɗaga, zai nuna maka paste. Ga paste ɗin nan a nan, sai ka zo sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, ya dawo maka da link ɗin da ka goge kenan. So ma'ana idan ba gamsu ba kenan, sai ka zo sai ka danna good a nan, gashi nan a nan. To ka gani ya baka daman inda za ka yi downloading. To a taƙaice wannan karatu biyu ne na nuna maku yanda za ku fahimta, amma bidiyo ɗin idan na danna downloading, to zai shigo so biyu ne. To sai mu zo mu danna downloading, gashi nan a nan, sai mu zo sai mu danna shi haka. Kun gani ya ƙara maimaita mana method ɗin. To in muka danna wannan OK ɗin kawai direct, dama mun riga mun zaɓi format ɗin MP4 360 ɗin nan. Yanzu zai mana doubling, zai sauke mana shi. Kun ga aka ce generating downloading link, yanzu yana ƙara downloading ɗin shi kenan. Kun ga irin yanda ya nuna mana ɗazu, haka ya ƙara nuna mana a yanzu. Kun ga inda na zaɓi video MP4, gashi nan a nan. To nan zan ƙara komawa sai in ƙara taɓawa. Kun gani aka ce downloading start, gashi nan, yanzu nan zai ɓace. Kun gani ya ɓace. Amma wannan circle ɗin green ɗin nan da nake nuna maku wannan, to babu ruwanku da shi, talla ne da yake application ɗin na kyauta ne, shi yasa yake nuna maku wannan tallan. To yanzu ya ɗauko mana bidiyo a YouTube, ya za a yi mu gane?
Kun dai san cewa bidiyo ɗin Bahaushe ɗin nan ne na minti 2 da na nuna muku. To yanzu bari mu fita mu shiga gallery ɗinmu. Yanzu gashi mun fita gabaki ɗaya. Yanzu bari mu je gallery ɗinmu mu nuna maku, za ku ga zahiri ya ɗauko wannan wato ainihin bidiyo. A gashi nan mun shiga. To kun gan shi nan na farko, gashi nan a nan, sai mu ƙara shigan shi haka. Kun gani, yanzu ba zan yi playing ɗin shi ba, sakamakon idan na playing ɗin shi, idan voicing ɗin ya fita, za a iya sa mini wato ainihin a menene strike, ko in ce zan iya yin copyright kenan. To amma saboda ku tabbatar, bari in ɗai maku playing ɗin shi ku san bidiyo ne sharp sharp, sai in dakatar. Kun gani ko? Kun gani aka ce Mahadi Tech. To na gode Allah da yake ban ji sound ba. To kun gani ga maganar shi. To bari mu dakatar da shi haka, sai mu fita haka. To kun ga wannan shine ɓangaren YouTube. Ina ya kamata mu koma? To bari mu koma ɓangaren Instagram, saboda shi ma yana da short short video, saboda kada in ja ku da tsayi. Yanzu ina Instagram ɗin yake? To yanzu ga Instagram ɗinmu a nan, gashi nan a nan. Sai mu zo sai mu shige shi haka. In muka shige shi haka, shi ma an ba matsalar network zai nuna mana ba tare da wani ɓata lokaci ba. Yanzu dai kun ga ga Instagram ɗinmu ya bayyana ko? To kun ga dai nan Instagram ne. To yanzu bari mu yi searching ɗin video wanda za mu tabbatar maku lallai kam a wannan dogon bidiyo ne, tunda ya ce IGTV. Yanzu a taƙaice bari mu je wajen searching. Kamar yanzu misali ga wani bidiyo nan, bari mu fara buɗe wannan mu gani. To kun ga dai wannan bidiyo ne na saƙon 3, kuma kun ga wannan dai babu Bature, babu kuma Chinese, Hausa ne zalla, kowa ya gani kuma ya san bidiyo ne. So bari mu ƙara dawowa, sai mu zo sai mu taɓa wannan ɗigo-ɗigon guda uku, gashi nan. A bari mu ƙara dawowa, shi ma kun ga wannan ɗigon guda uku gashi nan a nan, shi za mu zo sai mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi, duk inda ka ga ɗigon nan, in dai kana kallon bidiyo, to nan ne za ka taɓa, zai nuna maka wajen copy. To kun ga copy ɗinmu a gashi nan a nan, shi ma sai mu zo sai mu copy ɗin shi haka. Kun gani yana loading, kun ga ya ce link copy ko? To sai shi ma sai mu zo sai mu fita haka. Idan muka fita, kun ga muna kan Instagram kenan. Sai mu zo sai mu nemi application ɗinmu mai suna Safe Master, gashi nan a nan, shi ma sai mu taɓa shi haka, za mu buɗe shi. To muna buɗe shi, da ya buɗe, tunda application ɗin yana kan waya ne, zai kawo maku, kun gani, generating download link, zai kawo maku link ɗin direct zuwa kan application ɗin, da yake application ne mai mahimmanci. Yanzu yana loading ne, kuma dole sai ya yi loading ɗin ad. To yanzu kun gani ya gama loading, ga ad ɗin da na gaya maku, talla. To amma a ƙasa ya nuna downloading starting. Yanzu haka ya ɗauko mana shi kenan. To amma yanda muke so mu ƙara nuna maku kamar yadda muka nuna maku na baya shine sai ku ja shi sama haka, wannan tallan. Kun ga ya bayyanar maku da inda na nuna maku, kuma wannan gashi a nan an ce Instagram. Kun gani gashi a nan, wannan link ɗin nan da na ɗauko na Instagram ya riga ya yi mana generating ɗin shi, ma'ana ya yi linking ɗin shi akan application ɗin. Kawai sai dai ku danna downloading, gashi nan a nan, sai ku taɓa shi haka. Kun gani ya ce shi ma generating downloading link. To a nan ƙasa kun gani downloading start, kun gani ya ɗauke ko? To shi ma yanzu ya ajiye mana shi akan gallery ɗinmu. Kun ga mun je na YouTube, mun zo na Instagram. Idan shi ma ɗin ba ku fahimta ba, kamar yadda na nuna muku na YouTube, za ku zo ku taɓa nan wajen inda ya ɗauko maku wato ainihin link ɗin, tunda ba ku ne kuka pasting ba, sai ku goge shi. In kuna so ku tabbatar da cewa wanda kuka ɗauko kuka yi copying ɗin shi, to shi ne za ku yi pasting da kanku. Shi ma sai ku zo sai ku danne shi haka, sai ku ƙyale shi, zai nuna maku wajen pasting, gashi nan a nan. Sai ku zo sai ku taɓa shi. Kun ga ya dawo maku da wannan link ɗin da kuka yi copy na Instagram. To already mun riga mun ɗauko shi, da yake yanda nake so ku fahimta ne. Shi ma zai nuna mana kamar kala biyu. Sannan sai ku zo wajen good ɗin nan, gashi nan a nan, sai ku taɓa shi, zai ba ku hanyar da zai nuna muku downloading. Kun ga downloading a nan wajen, gashi nan a nan. Sannan sai ku taɓa shi. Kun gani ya ce generating download. Kun ga daga nan ƙasa aka ce downloading start. So yanzu shi ma ya ɗauko wannan bidiyo ɗin na Instagram. Shi ma ya za a yi mu nuna muku ku tabbatar da cewa ya ɗauko? To sai ku minimizing gabaki ɗaya, sai ku fita application ɗin, sai ku dawo wato ainihin kan gallery ɗinku. Ga gallery ɗinmu a nan, gashi nan. Sai mu shige shi haka. Muna shigan shi, za ku gani, kun gani wannan bidiyon da muka nuna muku. Kun gani, bari mu ƙara buɗewa.
Gashi nan kuma a wannan folder ɗin da aka ce "Save from downloader", za ku ga folder da aka rubuta "Save from downloader" kamar yadda na nuna muku a nan. Gashi nan a nan. To kun gani, mu da yake so uku ma nake ganin mun na taɓa. Bayan wannan na Mahadi Tech ɗin da na taɓa so biyu, gashi ya bayyana so biyu saboda yadda za ku fahimta. Shi kuma wannan saboda ma sauri, kun ga na taɓa shi so uku. To yanzu bari mu fara buɗe wannan na farkon. Wannan na farkon za ku ga bidiyon ya bayyana kamar yadda ya bayyana a Instagram. Yanzu gashi nan mun yi play ɗin shi. Kun gani ko? Bidiyo ne wannan, gashi nan dai kun gani yadda ne maku a Instagram, haka dai ya nuna a nan. So akan gallery ne, ko ya tabbatar da cewa gallery ne ma. Bari in ƙara buɗe shi. Kun gani, ku tabbatar da cewa gallery ne. To kun ga na nuna maku kala biyu kenan. To yanzu shi ma bari mu fita a shi ma ɗin. Kun gani, mun fita. To yanzu za mu koma Facebook saboda ina so duk ku tabbatar a duk wani browsing da kuke shiga in kuna ganin bidiyo na duniya, to wannan wato ainihin Save Master ɗin zai ɗauko maku bidiyo ba tare da wani ɓata lokaci ba. Yanzu ga Facebook ɗinmu a nan, gashi nan a nan. Bari mu shige shi. Sai mu shiga Facebook ɗinmu haka, sai mu jira shi. Shi ma idan babu matsalar network zai buɗe mana kamar haka. To yanzu bari mu je mu nemi bidiyo a Facebook ɗinmu. Bari mu scrolling mu gani ko Allah zai sa mu samu bidiyo a ba sai mun sha wahala ba. To yanzu ga wani bidiyo nan, amma ba mu sani ba ko yana da tsayi ko bai da tsayi. To yanzu sai mu dawo mu nemi inda wannan ɗigo-ɗigon nan guda uku yake. Kun ga na Facebook gashi nan anan. Shi ma sai mu zo sai mu taɓa shi haka. Duk inda kake kallon bidiyo, in ka ga ɗigo-ɗigon nan guda uku, to alamun inda zaka je ka nemo inda zaka yi copy ɗin link ɗin ne. Sai ka zo sai ka jawo shi sama, zai nuna maka wajen copy link. Yanzu kun gani, ga copy link ɗin a nan ƙarshe, gashi nan a nan. Sai ku taɓa shi. Shi ma gashi ya ce "Link to copy for click". Ya maku copy ɗin bidiyo a Facebook kenan. Bari in ƙara nuna maku, ƙara tabbatarwa. Kun gani dai, mutum ne mai malum malum, kamar dai gwamnan jihar Kano ne ma yake bayani, Ganduje. To kuma ku tabbatar shi ɗin ne ko? Gashi mun yi copy ɗin link ɗin, kuma kun gani na nuna maku hanyar copy ɗin link ɗin, kuma na san kuma kun iya. Sai bari mu zo mu minimizing gabaki ɗaya, mun fita Facebook. Sai mu zo sai mu nemi wato ainihin application ɗin Save Master. Kun gan shi a nan wajen, a rubuta Save Master, gashi nan a nan. Sai mu shige shi haka. Kuna shigan shi za ku jira shi, ba sai kun sha wahalan pasting ba kamar yadda kuka yi copy. Shi da kanshi zai zaɓo maku method 1, method 2, method 3. Sai ku ƙara danna wannan method 1 ɗin na farko, gashi nan anan. In kuka danna shi, ya yi maku generating ɗin downloading ɗin link ɗin ku kenan. Ma'ana ya kawo maku shi kan application ɗin. Kawai sai dai ku danna downloading, za ku jira. Idan kuka jira, zai watso maku wani irin format kuke so. Kun gani, na Facebook ya ce "Select quality", a ina kake so ka ajiye shi, tunda na Facebook ne. Kun ga na Facebook, in kuna tunanin yanda ake ɗauko bidiyo a Facebook, za ku ga akwai wani application wai shi Facebook Downloader, kuma sai ka yi saving ɗin shi a kan profile ɗinka sannan za ka shiga Facebook Downloader. Wannan ko direct. Sai ya ce to a ina kake so ka sa? To ga wani wuri da aka rubuta SD card, gashi nan anan, amma a na Facebook ne kacal yake nuna maku wannan zaɓin. Zai nuna maku SD card, gashi nan anan. Sai ku taɓa SD card haka. Kuna taɓawa, kun gani, downloading start, gashi nan ya ɓace. Kun ga tallan nan da na nuna muku dai, gashi nan yana ta yi. To yanzu haka yana nan ya fara downloading ɗin wannan bidiyon da muka ɗauko shi a Facebook. Shi ma idan kuna so ku yi pasting ɗin shi, tunda kun yi copy, ba kwa son application ɗin nan ya yi maku copy da kanshi, shi ma ɗin za ku iya taɓa nan wurin. In ya bayyana maku haka, sai ku yi cancel ɗin wannan wanda application ɗin Save Master nan ya ɗauko maku. Sai ku zo wanda za ku yi confirm. In kuka danna nan, sai ku cire hannunku, zai nuna maku paste. Ga paste ɗin nan a nan. Sai ku zo sai ku danna paste ɗin nan. Sannan sai ku zo ga wurin good shi ma a nan, sai ku zo shi ma sai ku danna shi haka. Kun gani, wanda kuka yi copy ya ɗauko ya kuma ajiye muku, kuma kun ɗauko wanda kuka yi copy kun ajiye, shi ma ɗin zai sauka double ne akan wato ainihin gallery. Sai ku zo wajen downloading ɗin nan, gashi nan a nan. Sai ku zo sai ku taɓa shi haka. Shi ma zai ƙara nuno maku waɗannan zaɓuɓɓukan guda uku. Na farkon nan dai shine za ku taɓa, gashi nan a nan. Sai ku taɓa shi haka. Shi ma gashi yana generating, wato yana generating download link. Za ku ɗan saurare shi. Da ya gama, zai watso maku wani format ne kuke so, wani zaɓi kuke so. Kuna son full HD? To kun gani, kamar dama yadda na gaya maku na Facebook, select quality. Sai ku zo ku taɓa wannan memory card ɗin inda aka ce SD card, gashi nan a nan. Sai ku taɓa shi haka. To kun gani, downloading starting, gashi nan anan ya ɓace. To yanzu Ya sauka a kan gallery ɗinmu kenan. Kun ga mun yi maku na Facebook, mun yi maku na Instagram, mun yi maku na YouTube. In ban da bidiyon, kada in ja maku shi yayi tsayi, har TikTok zan yi maku, har Telegram zan yi maku, duk Google, duk wani browser da kuka sani. To bari mu zo mu fita mu gani, mu je mu duba mu ga. Bari mu koma galleryn mu. Yanzu dai kowa ya ga galleryn mu nan, gashi nan anan, ya san gallery ne. To sai mu zo sai mu buɗe shi haka. Da zarar mun buɗe shi haka, kun gani, sai mu zo nan wurin, sai mu ƙara zuwa ainihin inda folder ɗin Save Master ɗin yake, gashi nan a nan sama. Sai mu zo sai mu shige shi haka. Duka waɗannan bidiyo mun ɗauko shi ne. To kun tabbatar da cewa wannan bidiyo ɗin da na nuna muku na Ganduje, gwamnan Kano, gashi nan a nan, shine na Facebook wanda na ɗauko. To bari mu playing ɗin shi haka. To yanzu gashi nan yanda ne maku playing ɗin shi a Facebook, duk da dai Facebook yana auto play ne, ban yi playing ɗin shi ba, amma haka yayi ya nuna. To kun gani, gashi shi ma a gallery na ya nuna kamar yadda ya nuna a Facebook, saboda wannan Save Master ɗin ya ɗauko shi ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ina so ku ƙara tabbatarwa, wannan fa gallery ne. Kun ga bidiyon da muka ɗauko gabaki ɗaya, ga su nan. So kun gani, muna kan gallery ne har yanzu. To wannan application ne mai kyau matuƙar gaske. To alhamdulillah, masha Allah, barkanmu da dawowa. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da muka nuna muku a cikin wannan channel mai suna DJ Jome TV. Idan dai kuna bibiyan wannan channel ɗin a koda wani lokaci, za ku dinga jin daɗin wayoyin hannunku, kama daga data da kuke siya da kuma caji da kuke sawa a waya, kuma ku zauna ku sha kallo kuma ku fahimta da abubuwa irin na wato social media. Idan dai kuna bibiyan wannan channel mai suna DJ Jome TV. Na gode, ku huta lafiya.